Aminci, babi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kicin ya shiga domin ya haɗa musu breakfast. Ya ji alamun ana ƙwanƙwasa gate. Fitowa yayi, ya ɗan waiga ta window yana dubawa ya gani ko wanene yake ƙwanƙwasa masu gate. Sai ya ga direban gidansu ne ya ajiye basket da ke ɗauke da abinci. Yana kallon cincirindon yara da suka zagaye Raihana da ta sa leda a kanta, daga ita sai vest da pant, tana rawa suna mata waƙa. Mahaukaciya. Murmushi Na'im yayi ya ce, duk abin da ka shuka shi zaka girba. Taɓa direban su yayi, yayi sauri ya dawo daga kallonsa kan Na'im. Na'im ya tambaye shi, ya aka yi? Ya ce aiko shi aka yi ya kawo musu abinci. Ɗaukar basket ɗin yayi, ya juya da niyyar komawa ciki. Ummi ta yi wuf ta yi waje, don tunda Na'im ya fito ta rinƙa jiyo yara suna waƙar mahaukaciya. Shine gabanta ya hau faɗuwa. Ta fito ta ga ko dai Raihanar ce. Ganin Raihana a tsakiyar yara tana tiƙar rawa har wasu na janyo vest ɗin jikinta ne yasa ta yi wajensu da gudu. Ta kori yaran, ta riƙo hannun Raihana tana share hawaye. Na'im sakin baki yayi yana kallon ikon Allah. Ganin ta riƙo hannun Raihana ta yo wajensa ne yasa ya ɗaura fuska. Ya ce ba a gidansa ba. Kuka Ummi ta rinƙa yi tana roƙonsa. Na'im ya ƙi ya ce ta bar ta. Abinda ta shuka shi take girba. Da ƙyar Na'im ya yarda Ummi ta ɗauko riga ta sa wa Raihana. Ya fito da motarsa suka sa ta a cikin suka nufi gidan su Ummi. Alhaji Gali dugunzuma suka yi su ma suka nufi gidan su Raihana. Alhaji Gali ya ba wa mahaifin Raihana da ya saki baki yana kallon Raihana cikin tsananin mamaki labarin abin da ya faru. Girgiza kansa yayi shi ma ya ce abin da ta shuka shi take girba, shi ma ba zai iya zama da ita ba. Taƙaice dai da ƙyar ya yarda Raihana ta zauna a gidan, don hannunka bai ruɓewa ka cire ka yadda. Soyayya mai zafi Na'im ke yi wa Ummi, inda Ummi ta zama 'yar gata a wajen Na'im da mahaifiyarsa. Abin da yake rage mata jin daɗi shine in ta tuna Raihana tana nan a halin taɓin hankali. Bayan wata 3 da haukacewar Raihana, Alhaji Gali ya naɗi ƙafa ya je Nijar, ya je ya roƙi Malam Munkaila akan ya taimaka ya karya asirin don Raihana ta ɗanɗana ƙunarta. Kasancewar babu abin da ya fi ƙarfin ikon Allah. Kafin Alhaji Gali ya dawo, Raihana ta dawo hayyacinta. Da ta tuna abin da ya faru, kuka ta ci ta gode ma Allah. Ta naɗi ƙafa ta je ta ƙara roƙon Ummi yafiya. Ta je ta nemi yafiyar 'yan gidansu gaba ɗaya. Tun daga lokacin Raihana ta zama shiru-shiru, ta rinƙa neman yafiyar Allah. Duk lokacin da ta tuna abin da ta yi, sai ta yi kuka, ta gode ma Allah. Humaira kuwa tana nan, ba ta da aikin da ya wuce ta kulla sharri. Wata ran ta tafi wajen boka na kan dutse don ta kai sunan wata ƙawarta. Saboda mugunta, a hanyar dawowarta ta yi mummunan accident inda ta rasa idanuwa biyu. Allah ya tsare mu da son zuciya. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi nawa. Kuskuren da na yi a ciki Allah ya yafe min. Sai mu haɗu a shiri na gaba insha Allah. Na gode.